Hijja, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan bakwai, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roko da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Har yanzu dai muna cikin kashi na biyu na wannan goron sallah wanda ya kusa karewa. A wannan shine 63 qissa min nihayati zalimin, kissoshi 63 daga cikin kissoshin azzalumai. Yau za a yi magana akan namba ta 58, shine ja'alahu Allahu ayatan lil mu'minin. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya shi ko ya sanya shi wato ya zama aya ga muminai. Wannan kusa addu'a ce da Umar dan Abdulaziz ya yi ma wani wanda ake ce ma Ghailan ad-Dimashqi al-Qadari. Wato asalin su waɗannan akwai 'yan ilmul kalam wanda su ba su yarda da ƙaddara ba, suna ganin al'amari kawai yana faruwa ne haka nan, sai su ce al'amru unfun, wanda asali shi wannan ya koya ne daga wurin wani wanda ake ce Ma'badul Jahani ko Juhani. Shi Ma'badul Juhani shi bai yarda da ƙaddara ba, cewa al'amura kawai suna faruwa ne yadda suka ga dama kawai. Suka ce al'amru unfun, al'amari haka kawai yake tafiya, da haka in yayi can daidai ne, in yayi can abun nan ne. Ƙungiyoyi ne, firqa ce dalla, wato ƙungiyoyi ne batattu, wanda kun san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana cewa Yahudu za sun kasu kashi 71, Kiristoci sun kasu kashi 72, su kuma wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su kasu kashi har 73. Ya ce 72 cikin 73 ɗin nan duk 'yan wuta ne, guda ɗaya ce kaɗai za ta tsira cikinsu. Wannan wanda za su tsira ita ce aka ce hiya alfurqa annajiya at-ta'ifa al-mansura, waɗanda su ne ɓangare waɗanda yake za su tsira, su ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake su. To waɗanda aka ce a haka nan a dunkule su ne aka ce wanda suka kasance akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance akan shi da shi da sahabbansa. Wani wurin ya ce taraktu fikum shay'aini, zan ban maku a guda wannan abubuwa guda biyu, lan tadillu in tamassaktum bihima, ba za ku bata ba har abada in kuka yi riko da su. Shine kitabullahi wa sunnatu nabi sallallahu alaihi wasallam, littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku manta ba, lokacin da muke karanta wani littafi da ake Tafsirul Muslimin ila Siratin Mustaqim, wato fuskantar da musulmai zuwa ga hanya mai kakka, wanda mun karanta littafin daga farko har ƙarshe, cewa yayi idan kuma muka karanta cikin Tazkiyatun Nafs cewa wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su waɗanda za su tsira a lahira su ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da su ilimin nafi' wanda suke hange da shi, suke kallo da shi, al-ilmun nafi'. Ilmun nafi' aka ce qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan ma fahimahu salafu minhuma. Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sannan kuma abinda magabata suka fahimta daga qala Allahu qala Rasulullah. Idan mutum ya riƙe wannan, shine ya riƙe hanyar da zai tsira lahira. In ko bai riƙe wannan ba, to ya riƙe hanyar wahala. Saboda haka ilimi da za a gane haske da shi, ta dalilin wannan ne Allah zai sanya wa mutum wani nur, haske wanda zai iya ganin hanya da shi. Kuma na san ba wanda zai jayayya, watakila sai dai kuma watakila wanda shi ma na makwakwalwar shi ta dode. Idan aka ce yau ga wani wuri mai ɗan karen duhu, an shiga duhu dulum, sannan kai kana da torchlight da kake haskawa, wannan shi kuma bai da torchlight, a ce dukkan ku bi ciki ku tafiya, kuma an aje wani abu a ciki ku zaɓo. Ina ganin ba ko shakka wanda ke da fitilan nan ta haskawa in an je zai fi zaɓe. Haka ne ko? Zai fi ganin hanyar da za a je wurin kuma. To kamar haka yake ne da ilmi wanda yake ala basira, yana yin abu da ilimi da basira, yana kallo, to yana kallon inda za a tangaram, saɓanin wanda yake gashi duhu dulum kuma ba shi da abin haskawa. Sau da haka kullum hasken nan shine abin nan. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Duk wanda Allah bai sa mai wannan haske ba, to baya da wani haske, baya da za a yi, halakakke ne kawai. Saboda haka dole ne mutum ya yi ƙoƙari a rayuwarsa, ko da so ɗaya ne Ya zama ka taɓa karanta ƙungiyoyin nan guda 77 da ukun nan da aka ce 'yan wuta ne, ka kuma karanta ɗayan guda ɗaya wadda aka ce ita ce 'ya aljanna. Ya zama ka taɓa ji, ba haka nan kawai mutum ya zaman shi ba, ya ɗauka kaman ba komi. Kun ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gaya masu wannan maganan, ba su yadda ba sai da suka nemo sauran. Da aka ce wace ce ta gaskiyan, aka ce ga yadda take, ita ce at-ta'ifa al-mansura, al-furqa an-najiya, al-firqa an-najiya, sannan at-ta'ifa al-mansura. Ya suka ce da ya ake gano ta? Aka bayyana masu sifofinsu da alamominsu, suka ce to mun gano wannan, to bari kuma mu bi sauran su kuma, menene alamominsu, menene sifofinsu, da yaya ake gane su, da yaya ake abin a kansu. Su ma suka yi ta bi ɗaya bayan ɗaya suka tantance suka gano su, saboda gudun me kar su faɗa ciki. Waɗannan kamar Ma'abadul Juhanin nan ya zo ya tarar da su, an yi fafata da shi tun har wajen Abdullahi dan Umar ya zo, aka yi ta gardama, an yi ta jayayya da su akan waɗannan abubuwan, an yi fama da su, manya-manyan jigajigai sun yi fama da su. A shi wancan shi na ɗayan ne ko su shugaban ƙadariyan, wane ne sunan shi? Jahamu ko wannan wane ne su? Ja'ad ko bin Dirham. To saboda haka shi wancan Ja'adun nake magana. Wannan Ma'abadul Juhani sun yi fafata da abun nan, dan kun gani da shi da Imamul Auza'i suka yi magana, da haka zamanin shi yayo baya ba kaman wancan ba. To dai dan ƙadariya ne, ba fa ƙadiriya ba, ƙadariya daban, ƙadiriya daban. Yan ƙadiriya wannan wata ɗariƙa su ce suka ɗauka suka abun nan ba, amma yan ƙadariya su suna can tun da su ba ƙadiriya muke magana ba, maganan ko mai kyau ko mara kyau kuma muke ba. Amma an ce ƙadariya ba ƙadiriya ake nufi ba, ƙadariya daban, ƙadiriya daban. Ƙadariya su ba su yadda da ƙaddara ba ne kwata-kwata, kawai abin da suke gani kowane abu yana tafiya ne haka nan, kamar wanda za su ce by nature komi ke tafiya, babu wani abu da yake tasarrufinsa. Wannan kuma aƙida ce ba ta. To ba ita za mu yi magana ba a kai yau, saboda wannan wurin shi daban, wannan sai an zo can inda aka yi maganan su. Amma abin da ake iya kawo maganan wanda aka yi mai kaman a ce mutum ne ya yi abu ba daidai ba sai aka yi mai baki. Ban san an gane baki? Na? Malam Sani, ai wannan kukan kun sani, wa matasa nake tambaya, ina inda? Yau ba ya gudu, kai inda mai jan riga. Menene baki? In an ce an yi ma mutum baki, me ake nufi? Na? Ka faɗi wanda ka yi wani lankwashe kai kamar za ka ci kuli. Ha? Ko ya da jara da ba su dan uwa, to dan uwansa ya zo karatu ko bai gane ba, dole a riƙa taɓo shi wanda ba taɓo manyan ba. Mu je gaya mana ka wakilci yan uwanka tun ban taɓo su ba, in ba ka ba yau babban ne zai magana. Gaya mana, ina ganin shayi ga wani matan ina gani abinda ina ganin su da akwai manyan da yawa ko? Yawwa, kaji ma kaya barista ya ƙara mun, akwai manyan da yawa ko? Yawwa, kaji ko? To kai ɗan ƙarami ƙaramin wai ka gaya musu me ake nufi an ce ma mutum baki, me kenan? Na? Eh, belin shi ɗan Borno. Eh, aka tsine mawa? Yawa da Borno. Chairman, Mr. Chairman. Na? Ba mai? Ya kwaba. To gari ga. To jawo ya yi magana. To sai chairman ya gaya masu, an yi wa mutum baki mi kenan? Da aiki ya zo. To ashe ana tsoron wuta, ana zaton wuta a makera, aka ce sai ga ta masaka. Ni na ɗauka chairman shi ba ruwan shi, wannan an san abu ne fili sabo, an saba. Chairman. Wani lokaci da na ce, kai da kai nike yanzu, mene in an ci amma mutum baki me ake nufi?
Musamman iyaye.
Eh, yawwa.
Yanzu ɗa ba na ƙwarai ba ne.
Eh.
Bai musu bai biyayya gare su.
Eh.
Su kuma suka haushi, shaiɗan ya rinjaye su.
Eh.
To shi ne za su yi mummunan kalami a kai na ce je ka gani.
Eh, yawwa.
Daga nan fa sai duniya.
Yawwa. To yayi daidai. Kun ji fassara doguwa. Ya ce shi ne. Eh, shi ne kaman kai a kaikaici a ma mutum mummunan fata. Ai, amma fatan misali kamar yanzu shi wannan ai maɓannaci ne. To in an ce an mai fata cewa kaman a ce Allah ya sa ya zama abun wa'azi ga muminai, an jawo shi, ai kaga fatar da aka yi mai Fata ce ta wasu su ji tsoro don ka ɓata addini. Kaga wannan ba za mu ce mata mummunan fata ba, amma dai an mai fatar da in bai bi gaskiya ba ba zai gama da duniya lafiya ba. Kamar a ce ma mutum wannan fatan rashin mutum ya gama lafiya. To shi wannan mutum haka ya zo ya dinga walle-walle gaban Amirul Mu'minina saboda ya nuna shi baya cikin wannan ƙungiya. Shi kuma ya ce masa, to ni dai ina raye na yi magana da kai ka nuna ba ka yin wannan abu, idan bayan bana nan sai ka karkace, to Allah ya sa ka zama aya ga mutane. To kuma su waɗannan bayan Allah har cewa kai ittaqu firasatal mu'min, ku ji tsoron hangen nesan mumini, fa innahu yanzuru bi nurillah, domin shi mumini yana gani ne da hasken Allah. Allah ke haska mai sai ya hango wani abu ya faɗi, in kun ji ya zama wa'azi, in ba ku ji ba ku ji a jikinku. Ai mun samu wasu bayan Allah da suka dinga mana hangen nesan ba mu damu ba, kuma yanzu muna ji a jikinmu. Ko ba kawo misali ba ma, ai misalan na da yawa, kowa ma na da nashi ya ba da misali. Da suka ce mana kaza kaza, kar ku yadda da kaza, radda aka yi maku kaza za ku ga kaza kuka ƙi. To yanzu ya muka yi, ko muka ƙi ma dai kada ma a ce wasu ɗora ma laifin muka ƙi ko aka ƙi mamu. To yanzu gashi na abin da ya dawo, ko ba a addinance ba an gaya mana. Na sani nan da aka sa wata hira baya ta marigayi Malam Aminu Kano da ya wasu maganganu, ya kuka ga maganganu yanzu? Akwai wanda ya faɗi wanda ba mu gani ba? Na? Kada ma a dawo makaranta a ce to littafi wanda malamai suka yi, ko shi ma ɗin ma ai malami makaranta ne. To amma dai ya yi maganganu na basira na hikimomi cewa duk ranar da aka wayi gari kuka zama kaza, kuka zama kaza, to za ku sha mamaki. Da muka bari muka zama ba mu sha mamakin ba. To waɗannan abubuwan idan Allah ya taimaki mutum sai ya bashi hangen nesa ya riƙa hangon wasu abubuwa, kuma a gaya wa mutane sai su kuma ba su ji ba. To balle kuma bayi waɗanda suke ana karɓar addu'an su ma, wanda in sun yi addu'a, ku duba ran nan muka yi magana Abu Muslim Al-Khawlani, wanda aka ce yana shi shugaban mata bi'ai ne, yana daga cikin wanda ake karɓar addu'an su. Saboda haka in suka bari ka bari suka yi ma addu'a, to za ta kama ka. To su bayan Allah nagartattu ba ma wai sai addu'a ba, ko mafarki kai suka zo suka fassara ma, ko ƙarya kai ka zo ka fassara wannan mafarkin ka ce masu kayi na ƙarya ma, in dai suka ma fassara shi, to wannan abun kuma da suka fassara sai ya same ka, ko alheri ne sai ka samu irin wanda za ka yi. Ya fito ko? To saboda haka shi wannan Ibn Ghailan, wato shi dan Qadariyya ne. Ai innahu al-Ghailan ad-Dimashqi al-Qadari, dan Dimashq ne kuma dan Qadariyya ne. Shine wannan kungiyan, wannan aqidan na cewa komai haka yake tafiya haka. Thani man takallama fil qadri ba'da Ma'badul Juhani, shine na biyu wanda ya magana kan kaddara ba'da bayan shi wannan Ma'badul Juhani. Walaqad nazarahu al-Auza'i, Imam al-Auza'i yayi tattauna da shi, yayi magana da shi, wa afta bi qatlihi, yayi fatawa cewa a kashe shi ma. Fasuliba ba'da sana, aka kere shi bayan shekara 105. Kun ga lokacin qurunul mufaddala suna nan kenan, saboda jigajigan bayan Allah waɗanda lokacin daga masu wanda ake ansa addu'ansu da wanda suke ɗagawa nan take, wani ma in ya ɗaga hannu ya yi addu'a kafin ya sauke hannun ijaba ta zo, an same su. To sun ƙare ne a matsayin a lokacin hijira tana da shekara 220, kamar yadda muka yi magana jiya ne ina jin ko? To shekara 200 na? Eh, sahabbai na nan, sauran akwai sosai lokacin akwai su. Shi yasa muka yi maganan wancan Ma'bad sun haɗu da Abdullahi dan Umar. Lokacin sahabbai ma na nan ba su ƙare ba, aka yi ta fafatawa da su. Saboda haka an yi wannan, gashi can a can an ce inda aka samu maganar tahqiqi kitabus sunna lil Imam Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal lil Doktor Al-Qatani. Wannan in kana son ƙarin bayani ka je can ka karanto wannan maganar shafi na 386. Qala sallallahu alaihi wasallam, wani wurin annabi ya ce al-qadariyya majusu hadhihi al-umma. Su waɗannan qadariyya, waɗannan mutane aka ce su ne majusawan wannan al'umma, su masu cewa al'amari haka kawai yake tafiya, babu ƙaddara, ba tsarin Allah ciki, ba wani abu. To su ne majusawan wannan al'umman. Asalin majusu kun san su dai masu bautan wuta, kuma suka ce Allah biyu ne, akwai Allahn haske, Allahn jin daɗi, akwai Allahn duhu. A wurin su fa indal majus suka ce akwai Allahn duhu. Idan suka ga al'amari ya burkuce ba a jin daɗi, sai su ce tab, Allahn duhu ne ya ansa yanzu, komi ya burkuce. Idan suka ga abubuwa na tafiya da daɗi da kyau, su ce to Allahn haske ne ya ansa. Allah biyu ne a wurinsu. Kamar yadda wannan abun aka zo aka shigo mana da shi cikin addini, kuma muna faɗin shi ba mu da ma damu ba. Da yawa yau za ka ga mutane musulmai ne, wasu ma haka ne masu zaton fa abun nan ne, illa iyaka kai kalli abin wani lokaci ka ƙyale. Ka ga dai da ɗaurin aure, har gasa, har saukan makaranta, a katin makaranta in za a gayyaci saukan karatu ko za a yi wani abu na musulunci, sai ka ga kawai mutane sun zo sun sa date ɗin wannan miladiya, ita suke fara sawa a katin, ko ɗaurin aure ko wani abu, sai mutum ya buga kati. Idan ya zo buga kwanan wata, sai ya fara sa date ɗin miladiya tukuna, sannan ya sa hijira. Kuma ya ɗauko ranan ya ce Sunday, ko ya ce Monday, ko ya ce Friday, ko ya ce Saturday, ko ya ce wani abu ya rubuta a wurin. Wanda duk in ka kalla daga January nan har zuwa Disamba da kuma kwanakin su Monday, Tuesday, dukkansu asalin daga majusu aka samu su. Masu bautar wuta, masu bautar rana, su suka ƙirƙiro wannan abun. Ina za a samu wannan maganan? Ko dai ka koma ka nemi sunansu a Google, ko kuma ka koma ku samu akwai wani littafi da wata 'yar Ghana ta rubuta, ko Ghana ce ko 'yar Ghana ce, ina tunanin 'yar Ghana ce, wanda ake ce ma Rolka. English ne, textbook ne, sai ta kawo wani wuri can ta maganan West African eras da kuma wasu maganganu na Africa da sauran abubuwa. Sai ta je can wajen littafin inda za ka samu, yana jin ko book 1 ne ko book 2, ban iya tuna, amma dai cikin wannan littafin ciki sai da ta koma baya ta ce asalin waɗannan kwanakin daga Monday har zuwa ƙarshe, daga Januwarin har zuwa ƙarshe, ta ce daga sunayen gumaka ne. Akwai wani gunki na suwa ne, akwai wasu gunki irin na suwa ne, kamar yadda Larabawa Ibnu a wannan Amru bin Liha shi ya maida su suka koma suka yi bautan gumaka. Da sun ban magana abun nan ɗinsu. Amru bin Liha ya koma ya tafi Habasha wajen Sham, ya je fatauci, sai ya je kawai ya ga aka, shi dama yana da sha'awan abun nan ɗin bauta, sai ya je aka nuna mai, ai to haka ne ga asalin shaidan ya nuna masa asalin inda gumakan nan suke, wannan Yaghuth wa Ya'uqa wa Nasra, duka waɗannan. Ya ce mai ai asalin gumakan da aka bauta ma lokacin Nuhu aka halaka su, zo in nuna ma inda ƙasa ta rufe su, inda ruwa ya rufe, ka tono su, in ka tono su ka zo ka kawo ma Larabawa su koma su ci gaba da bautar su. Ya ce wannan amurin mai kyau, abu mai kyau, ko muna sassaƙa masu na banza, ga na asali, ya ta kwakwalo su. Wannan shi yasa aka ce mutanen da suka mutu cikin fatara ba 'yan wuta ba ne, amma irin Amru bin Liha ɗan wuta ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai gan shi a ranar lahira a cikin wuta, ana jan shi an ɗaure shi a wuta, kayan cikin shi sun fito yana zagayawa kamar kyankyaso ya fashe. Haka zai yi saboda shi ya dawo ma da Larabawa bautan gumaka bayan da sun bari. To haka su ma waɗannan masu waɗannan abubuwan suka dawo da waɗannan kwanakin suka sassanya ma mutane. Na haka abin da zai zama musulmi, inda ya zama ma dole kana aiki ko kana wani abu ka rubuta su, amma sauran abin da ya shafi rayuwarka naka ne, to fa ba za ka riƙa zuwa kana gabatar da waɗannan kwanakin ko kana gabatar da waɗannan watannin ba akan na musulunci. Kuma yanzu nan da za mu rufe nan mai jarabawa, ina tabbatar maku sai mun kama wani a ce ya lissafo mana daga ranan farko, ba zan faɗi sunan ba, a ce daga ranan farko zuwa ranan ƙarshe ta sati, kowace rana ya sunanta, kowace rana ya sunanta. Sai wani ya gauraya mana, ya mana ragabza, ya haɗo da Hausa da ɗayan ya ɗauko wancan ɗin ya sa. Balle kuma watannin su ma ce to fara tun daga watan farko da za a shiga yanzu har zuwa watan 12, kowane ya faɗe su, ya ce wannan shine daidai da watan kaza. Wannan kuna ganin ba za a kama ba? Ko mu gwada ku gani? Ta amma kullum mutum ya zo waɗannan yana ya iya lissafi da su, ya iya faɗin kwanakin nan, ya iya abun nan. Da an zo kati sai ga abun addini ne, amma sai mutane sai su fara sa ma wancan kwanan watan kafin su sa na hijira. Wani ma za ka tambaye shi ya san kwanan watan na wannan, amma wancan ka tambaye ka ce har ma mu sai aka to sai a ce Muhammadiyya, na Muhammadiyya kuma nawa, ya ce oho, kuma ba zai ji komi ba, bai san na Muhammadiyyan ba. Amma aka ce mai to na boko kuma nawa, shi kuma wannan shine in bai sani ba ya ji kunya. Wannan shine gazul fikiri, an yaƙi tunaninmu da wannan tunanin, ba daidai ba ne haka. Ya kamata kowa ya riƙe cewa ya san wannan hijira, ya san shekaran, ya san watannin, ya san kwanakin. Kada mutum ya riƙa fifita waɗancan kwanakin yana faɗin su sai in ya zama da buƙata. Saboda haka idan aka zo Wani abu da za a rubuta abun nan kwanan wata, sai a fara sa na hijira. Shi wancan shine zai riƙa zuwa a baka, ba hijiran mu ce a baka ba. To amma kun ga fa ita ake sa a baka. In ko ka je banki ba za su yarda da wancan ba, shi kenan ka sa masu tasu dan ka je banki. In ka je kotu ba za su yarda da wancan ba, ka sa masu dan sun je, dan ka je kotu ba za su yarda da wannan ba. Ba za ka ce masu yau kaza ga abin da suka sani wannan ne. Ka zo makarantar boko za ka yi masu rubutu akan allo, ka sa wancan tasu ce, ka sa masu, ka sa wannan, shi kenan. Amma ka fito daga wurin, abin da ya shafe ka kai kanka, ai kaga wannan kuma ba wanda zai matsa ma. Amma ɗaura aure ko gayyan makaranta sai a gaya ma ce ma kwanan wata kaza, amma a faɗi ma wancan, kuma bayan asalin su ga abun nan ba ne. Ku je ku duba cikin waɗannan littattafan za ku ji sun dama sun day, mon, moon day, shi kuma na wata ne. Wannan rana sun, mon na wata, moon day, sunday, sun, sun day. To ka je ka ji sauran January, February, March, April, duk ka je ka ji, za ka ji me suke nufi da abin, asalinsu, me asalinsu, wani gunki ne mai sunan abin, wani gunki ne Disamba, wani gunki ne, wane ne gunkin, suwaye suwaye suka yi bautar wannan gunkin da suka ɗauko suka sa a cikin abu. Dukkansu da akwai asalinsu, ba haka nan kawai banza suke sa abin ba. Su duk abin da suka yi fa akwai abin da suke nufi. Ku je ku samu wannan littafin, kai ina jin ma zan nemo shi in photocopy ba ku kyauta, ku je ku karanta, kowa ya karanta da kan shi gani. Ka je ka ga yadda inda aka samu asalinsu. Ba wani abu ba ne, littafin ina da shi, nemo shi kawai ne aiki. Wa Allah da ya zo daga yau zuwa gobe ina iya nemo shi, na san inda nake aje su, zan ɗauko shi in buɗo photocopy in ba mutum kyauta. Amma wanda suka ji fa yau ba banda gobe. A to wata rana za ka ba da takarda ne, wasu ba san me yasa ka ba da ta ba, kai ka ci wahala. Wanda suka zo yau, gobe suka ga ana raba takarda ko jibi, ba sun san dalilin ta ba. Ai wasu ce kai za wasu rowa ne, ba rowa ba ne, wani lokaci ya ka ci wahala kai ta zagayawa kana ta bayani ɗaya kullum. To amma wanda ke dan ya ji an ba shi takarda, ai kaga shikenan. Yanzu takardar jiya ba sai da muka ƙara bayani kanta ba. To na'am, fushi ai ba fushi ba ne, amma za a yi ta aikin banza.
Malamai ba sa fushi. Malamai ba sa fushi a
Rabar ruge ne. Ai wannan ba fushi ba ne, faɗa akai ba faɗa akai ba. Amma kai baka fi jin daɗi ka ba mutum yanzu ko kuɗi ne ka ɗauko ka ba mutum bai san yadda aka yi ba, bai zai ce maka na mene ne ba ne?
Ba daɗi ba daɗi gaskiya.
Eh? Eh, sa aljihu.
Kyauta maka.
In ya ce na mene ne?
Eh, ka ba mutum kuɗi kuma yana cewa eh, ai ba daɗi gaskiya.
In ka ga ka ba mutum kuɗi bai ce maka na meye ba, to dama ya san za ka ba shi. Ko kuma yana yanzu kana ɗauko 100,000 ka miƙa wa barista nan sai ya shiru ya ansa saka aljihu.
A ya aboki.
A'a, wai ina gaya ma ai akwai matsayi matsayi. Amma kaga in yaro ne yanzu, yaro ƙarami ya zo zai wuce kawai, ɗan Borno ya zo ɗauko 100,000 ya miƙa mai, sai ya ce kyauta ya mai, ya ce Allah saka da alheri, zai ɗauka barka da sallah ne. Amma ina tabbatar ma ka ba barista 100,000 sai ya tambaye ka ya ce na menene. Ko za ka tambaye ba barista sai ka saka aljihu? Matsayi matsayi ne abu. Ku gane abun wata rana ina magana ba wasa nake ba, dan yadda za a gane abun ne. Amma akwai wanda za ka ba kyauta dama ba zai tambaye ka ba, sai dai ya ce Allah saka da alheri, a ganin shi kai mai kyauta ne. Amma wanda yake abokinka kuma bai ga dalilin da zai saka ba shi kuɗi ba yanzu, sai ga kaman wani abu kake so ya sawo ma, ko wani sako, ko an aiko ka ne ka kawo mai saboda wata magana da bai santa ba, yanzu yana so ya santa. Amma yaro ƙarami ya zo zai wuce nan kawai ka ɗauko kuɗi ka bashi, sai ya ce ma na menene? Ta kawai zai Allah saka da alheri.
Da safe a gidana yaro ƙaramin nan shekara 7 haka ya zo ya kwashe dustbin.
Ya kwashe mi?
Ya kwashe dustbin a gidanmu ba sai aka bashi ₦100.
Dustbin? Eh.
Shi kenan sai ya je ba mama, mama ta ce sam sai an faɗa wa ya ba da wannan. Iyayensa suka zo suka same ni.
Eh.
Suka buga ƙofa, nace me ya faru? Suka ce wannan yaro ka san shi? Nace eh, ni dai na san wani yaro ya zo da safe ya yi mana an bashi ₦100. Nace wallahi alhamdulillah. Da mun ɗauka dai wannan sai mun ga wa ya bashi me dalili.
To ai tsoro suka ji ko ya ɗauko wannan. Shi tsoro suka ji watakila saboda tarbiyya ne, sun gan shi da kuɗi suka rasa waye bashi, kada ya zama na wani ya ɗauko a dawo daga baya a ce ya sato kuɗi. Wannan shi kuma daban. A ko su yanzu iyayen yanzu muka je muka ga yanzu nan na shiga ofis na ga yaro ya zo da 100,000 sai mu ta kallon shi. Dole mu tambaya waye baka, ba ma dubu din dai zan gansu da kuɗi, in ga yaro ƙarami ya shigo da kuɗi wurina ya ce ma an bani, ai sai na tambayin ce waye baka, ya ce wane. Wannan wani abu ne na tarbiyya, dan kada ya zama ya gani a wani na ɗauke. Yaro yana iya gani wani yaron ya zo kawai ka aje kuɗinka a littafi ka fita zuwa alwala, ya ce kai wannan ko an yar ne ya wubda ita yi waje, ya ce chocolate.
To kuma ga ka'idan musulunci yanzu a shari'a, da yaro zai ɗau, ƙaramin yaro ya ɗau ₦1,000 ya tafi wurin mai chocolate ya je ya ce a bashi chocolate, ai kaga a shari'a ba za a bashi ba. Zai yi tunani ya ce 1,000 chocolate, waye baka 1,000 ka zo ka sai chocolate? In wani ne sai an sha 1,000 sai ya bashi chocolate guda ɗaya, sai ce ka ce ma babanka ina kiran shi ko ina kiran wani. In ya zo ya ce yaro ne na gan shi ya zo da 1,000 ce a bashi chocolate, ni ko na yi tunanin ya 1,000 a ce a chocolate, duk da dai yanzu akwai chocolate ɗin 1,000 kuma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta he ta na wannan ba shi muke nema ba, komi wannan ba shi muke so ba. Wanda ya bashi sweet ɗin ake magana. Me yasa ya bashi sweet ɗin? Shi mahaukaci ne wanda aka kai mai 60,000 za a sai sweet ya anshe ya bashi sweet? Shi ne abin da ake so a ce yanzu mutanen sun canza. In yaron zai kai 60,000 ya ce a basu sweet, sai an shi sweet, sai an shi 60,000 ɗin kuma ya bashi sweet ɗin na yadda ya ga dama kuma ya shiru. Da da ne ba zai yiwu ba. Yaro ya kai 60,000 ya ce a bashi sweet, ko rago ya ce a bashi, ba za a bashi ragon nan ba, dan an san ina ya samo kuɗin da zai sai rago, ya zo ya ce a bashi rago na 60,000, ko nama ya kai ya ce a bashi. Da ko mace ma, ba ma yaro ba, mace kanta in ta kai wasu kuɗin ta ce a bata wani abu, sai an mata dawur dawur, an nemi mijinta an ji tukuna, don gudun ka ai abin da za a zo a ce ba sani ba ai rigima. Yanzu abubuwa ne suka lalace. Wani ma yana iya anshe kuɗin ya ƙi ba da sweet ɗin ma kwata-kwata, dan sweet ɗin ne ma. To ba shi muke magana ba dai, kada mun zo in tafi yawo kuma in datse ku ku ce wala zai a dawo kawai cikin inda muke kawai littafi mu da ku gane misalan maganan da muka yi. Alqadariya majusu hazihil umma. Qadariya su ne majusawa. Dalilin majus ne na tafi wancan yawon, amma na batar da wasu a hanya ban sani ba. Suka ya ce kan ga waɗannan mutanen, in maridu ai fala ta'uduhum, idan suka yi rashin lafiya, in maradu, idan in maradu fala ta'uduhum, idan suka yi rashin lafiya ko gaishe su kada ku yi. Wa in matu fala tashhaduhum, in suka mutu kar ku je wajen gawar su, kar ku ba su, ku ƙyale su. Majus hadhihi al-umma ne, saboda qadariya ne. To qadariyan ne yanzu za a yi aikin karatunta. Qala Abu Ja'far, wanda yake al-Khatmi, shi wannan Abu Jahar al-Khatmi ya ce shahidtu Umar bin Abdul Aziz. Wata rana ina nan gabana na zo wajen Umar ɗan Abdul Aziz, wa qad da'a Ghailan li shay'in balaghahu fil qadri. Yace ya kira wannan Ghailan saboda wani labari da ya zo mai cewa Ghailan ya yi magana a kan shi abin da ya shafi kaddara. Faƙala lahu, wai haka ya Ghailan, ya ce kai tonka ya Ghailan, mallazi balagani anka, menene ya iso man na labari cewa kana faɗi? Qala yukdhabu alayya ya amiral mu'minin, ya ce ƙarya ake min, wannan abubuwa sai a yi min ƙarya. Wa yuqalu alayya ma la aqulu, ana faɗi man abin da ban faɗi ba, ban ji ba, ban gani ba, sai a faɗi min. Ba ya kwana ba kuma daga shi ai kaga ba haka ba ne. Qala ma taqulu fil ilmi, to me kake cewa game da ilmi na sani yadda abun nan ba ka san kuma su suna cewa babu ba a magana ilmi ga Allah ko? Yace nufdil ilma, ya ce mu mun gamsu, mun yadda akwai magana ilmi. Qala anta makhsumun idhhab al'an, ya ce to kana da hujjan da zaka yi jayayya, kai ai ta jayayya da kai, na dai san ana gardama da kai, amma bai kafirta ba kenan yanzu ko? Yace mai je ka, fa qul ma shi'ta ya Ghailan, ka faɗi abin da ka ga dama, in dai baka musun wannan to baka musun waɗannan su. Innaka in aqararta bil ilmi khusimta, idan ka tabbata da ilimi to ana iya ta tabbugawa da kai, ta jayayya da kai. Wa in jahattahu kafarta, amma in ka ce babu to ka kafirta ne, amma yanzu kana da wani abun faɗi. Wa innaka an tuqirra bihi, wa nan in ne kuka gani, amma kalman za ta fi daɗi da an ko. Wa innaka in tuqirra bihi, haka din ne, in ka yadda da shi, fa tuqsamu, ka yadda da cewa akwai ilimin, ai ta jayayya da kai akan wannan, kai kake tawilinka, khairul laka min an tajhada fatakfur, shi yafi maka akan kai musu kwata kwata ka ce babu sai ka kafirta. Kaga magana ta farko kenan. Thumma qala lahu ataqra'u Yasin, kana karanta wannan sura? Qala na'am, ya ce yana karantawa. Qala iqra, ya ce karanta. Qala fa qara Yasin, Wal qur'anil hakim. Akai ta tafiya, innaka laminal mursalin, wannan akai ta tafiya, sai je laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'min. Kana karanta wannan magana ta tabbata akan wasunsu, amma da yawansu ba su da imani. Abu an tabbatar ga magana, akwai kaddara kenan, akwai abubuwa waɗanda suke tabbatacce na magana, iko abun nan mutane ba su imani ba. Kana karantawa? Ya ce yana karantawa. Da ya kai nan sai ya ce kaifa tara, ya kake ganin wannan magana, akwai ta ko ba abun nan ba ne? Qala ka anni lam aqra hadhihi al-aya ya amiral mu'minin. Yace kaman dai ma ni ban taba karanta wannan aya ba, ai ban san abun haka yake ba kenan ko yana ganin abun nan ne. Yace ta qala Umar, ya ce masa, ya ce mai qala zid, ya ce to ƙara karatun in wannan ne baka gane ba. Faqara inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan. To waye wannan? Ba an yi haka nan ne? An sanya masu ƙuƙumi waɗanda suke musu game da abubuwan da ya shafi Allah, an sanya masu ƙuƙumi wannan fahiya ilal azqani, za a ɗaɗɗaure su ranar lahira kenan. Da haka nan ne ai masu haka sun yi laifi kenan, an nuna masu gaskiya sun saba. Fahum muqmahun, zaka gansu a lokacin sun ɗaga kansu kawai, sun abun nan ba, suna runtsa idanu, sun cuya, sun ɗaga kansu sama saboda masifa, su saboda sun cuya, sun runtsa idanu. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan. Ba aiki ba ne kenan, ba saka nan muka sanya shamaki tsakanin su, ta bayan su da ta gaban su, duk aka sa wani abu. Ashe kenan akwai aiki, akwai kaddar, akwai tsara abubuwa, akwai yadda suke tafiya. Shi ma ya karanta wannan. Qala Umar qul saddan, ka ce ƙara maimaitawa. Fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Sannan kuma muka runtse masu, muka makamtar da su, ba sa gani, ba ai masu komai ba, su suka yi da kansu. Wa sawa'un alaihim, kuma duk ɗaya ne, a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Duk ɗaya ne, ka yi masu gargaɗi daidai yake, an masu gargaɗi ko ba kai masu gargaɗi ba, duka ba za su yi imani ba. Ashe kenan ya nuna ana yi masu, akwai aiki, su ne ba su bi ba. Mutum yana da abin da yake yi, an ba shi dama, idan ya ansa ya ansa, in ya ƙi ansa ya abin nan. An san cewa akwai taimako na Allah tabaraka wa ta'ala, amma yanzu da ka zo nan, wani yanzu tun jiya yana da niyan dama zai zo nan, amma kuma da Allah bai so bai zo ba. Wani kuma ya yi niyan zai zon, ya san yana da tunanin zai zo yau, kuma Allah cikin ikonsa ya zo. Wani ko dama bai niyya ba kuma bai zo ba. Wani kuma bai niyyan ba, wani ya ɗauko shi kuma ya zo. Haka ne? To ashe kaga ko waɗannan dole aikace aikace da suka yi ta faruwa. Wanda ya niyan zai zo sannan ya zo, dama yana da nufin zai zo. Wanda bai niyya ba kuma sannan wani ya ɗauko shi ya zo, sai da ya yadda, inda ya ƙi ce ba za a yi ba, ya ƙi zuwa, sai ya yadda bayan an ɗauko shi sai ya zo. Wani kuma ya yi niyan za ka ƙaddara wani abun ya gitta wanda zai zama mani'i wajen ya hana shi ya zo, ya so ya zo sai kuma bai zo ba. Me ya hana ya zo? Ya yi nufin zai zo, ashe akwai niyya, akwai wani abu, sai kuma da aka zo sai aka sa wani mani'i ya hana shi. Ashe ya nuna akwai wata ƙaddara da ta gitta, waccan ƙaddara ce ta hana shi. Lokacin da aka yi rikici akan wasu ƙaddara, aka ce al'amarin ƙaddaran nan fa yana da rikici, kuma ko yanzu mu ma kanmu kawo rikicin dan ba a so a yi dogon magana kan shi. Sai aka ce ƙaddara tana faruwa, amma wata ƙaddaran tana kawo wata ko kuma ta tada wata. Sai aka ce yanzu idan ka ji ƙaddarar yunwa ta zo, ƙaddara ce ko ba ƙaddara ba? Ka ji yunwa ta hura ma wuta, menene ya faru? To sai ka yi amfani da ƙaddarar loma, sai ka bubbuge wannan ƙaddarar nan. In kai ta saka loma, kai ta saka loma, kai ta saka loma, can ƙaddarar loma sai ta yi waje da ƙaddarar yunwa. Haka ne? Amma in ka ji ƙaddarar yunwa sai ka ce ba za ka yi amfani da ƙaddarar loma ba, to za ka ci gaba da jin ƙaddarar yunwa har ta haifar da ƙaddarar faɗuwa, har ta haifar da ƙaddarar mutuwa. Haka ne? To amma in kana so ka yi maganin wata ƙaddara, me za ka yi? Sai ka yi amfani da wata ƙaddarar ka doki wata ƙaddarar. Shine Umar ɗan Khattab ya ce ku daina maganan ƙaddaran nan akwai ƙaddara, amma wata ƙaddaran tana tada wata, wata ƙaddaran tana kawo wata. Idan ka yi amfani ka ji yunwa, sai ka yi amfani da ƙaddarar loma, ka saka, ka saka, kai ƙaddara ta shan ruwa, kana jin ƙishirwa, sai ka yi amfani da ƙaddara ta shan ruwa. Wannan ƙaddara ta shan ruwa sai ta zo ta kori ƙaddarar ƙishirwa. Haka ne ko? To ashe kenan ka zauna ka ƙi yin komi, ka ce ai kawai haka nan ne komin zai samu, baka yi ba, baka abin nan ba, baka yi abin da aka saka ba. Shi yasa aka ce al-akhdhu bil asbabi wajib.
Kai riko da sababi shi wannan dole ne, amma in kai wannan abun ya faru ba dole ba ne. Shi ne fa khairihi wa sharri abun nan ma wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi ko to. Saboda haka shi haka yi. Saboda haka waɗannan ba mu son mu faɗaɗa abun ne dan kada mu zo mu kasa gane menene, dan karatun shi yana wuri wuri daban. Saboda haka Umar ya gaya masa wannan. Qala kaifa tara? Qala ka anni lam aqra hadhihi al-ayat qattu. Sai ya ce shi kaman bai taɓa karanta waɗannan ayoyin ba. Kuma fa shi ya je ya jujjuya su fa, ya yi maganganun su, amma gaban Amirul Mu'minina kawai yana nuna shi bai gane ba ne da ba yanzu, amma ya gamsu. Wa inni uahidullah, ya ce na yi ma Allah alkawari daga yau Allah atakallama fi shay'in mimma kuntu atakallamu fihi abadan. Ya ce shi wannan ayoyi yanzu ya gamsu. Ya ce ya yi alkawari ba zai ƙara faɗin wasu maganganu irin waɗanda yake faɗi ba da har abada, ba zai ƙara ba na musun wani abu na ƙaddara wanda ya shafi ƙaddara. Saboda haka sai Umar ya ce masa kun ji magana. Ya ce ƙala idhab, ya ce falamma walla, sai ya ce masa to tashi ka tafi. Lokacin da ya juya baya sai ya ce Allahumma in kana kadhiban bima qala fa'adhiqhu harras salasil. Ya ce ya Allah, Allah harras ko silahi, harras silah. Ya ce ya Allah, idan abin da ya faɗin nan da ya ce ya bari ba zai ƙara waɗannan maganganu ba, ƙarya yake yi, to Allah ka ɗanɗana mashi zafin makami, wannan ɗumin makarfe da za a sa a yanka shi, to ka sa mai, ka ƙaddara mai wannan. Kun ga ai yayi mai bakin maganan da aka yi magana ko? Gashi can wa fi riwaya, a wata riwayan cewa aka yi Allahumma in kana sadiqan fatub alaihi. Ya Allah, in wannan mutum gaskiya yake yi, to Allah abin da ya faɗin nan cewa ya bari, to Allah ka karɓi tubar shi. Wa in kana kadhiban, in ko ƙarya yayi ya ce ba zai ƙara magana juya waɗannan abubuwa ba, ba zai ƙara magana kansu ba, kuma ƙarya yake man, faj'alhu ayatan lil mu'minin, shine babin. To Allah ka sanya shi ya zama abun wa'azi ga mu'minai. To kuma wane ya faru? Na biyun ƙarya yake yi ai da yazo waɗannan maganganun duk da ya faɗi cewa bai gane ba, ƙarya yake ya sani, bauɗar da mutane suke yi. Tun da ya je almajirin Ma'badul Juhani ne, saboda haka shi wannan Gailan mugu ne. Gailan ɗin nan bi ma'ana kaman Gailan ɗin ne wancan abun nan ne. Qala falam yatakallam ay zamana Umar, sai ya zauna bai ƙara magana kan wani abu ba a lokacin Umar, kaman ya tuba. Falamma kana Yazid bin Abdul Malik kana rajulan la yahtamu bi hadha, yayin da Yazid bin Abdul Malik ya anshi mulki, shi bai damu da irin waɗannan abubuwan ba, ba abin da ke gaban shi ba, ba magana addini ke gaban shi ba, abin da ke gaban shi maganar mulki. Ko ma sun dace sun dasa mai wannan dafin nasu na Mu'tazilawa. Lokacin da ya zo ba wannan abin da yake damun shi ba, wala yanzu rufi ko kallon wannan abin ma baya yi, balle ma ya gano. Shikenan qala fatakallama Gailan, sai Gailan kuma ya dawo kawai ci gaba da maganganun shi irin waɗannan, tunda shugaban da ke kai yanzu shi ba ruwan shi da addini. Shine matsalan shugaban da ba ruwan shi da addini. In an zo ko da an fara tafiya wani wuri, wani ya fara gyara, wani ya zo shi ba ruwan shi da addini, shi kenan sai komai ya tsaya cik, ko ma ya mutu gaba ɗaya. To sai kuma aka ƙara samun wani shi kuma ya damu da addinin bayan nan, to sai a dawo sabo. Falamma wuliya Hisham, yayin da shi Hisham ya zama shine shugaba, arsala ilai, sai ya aika ya ce kun ga mutumin nan muna sane lokacin Umar ɗan Abdulaziz an kawo shi ya ce ya daina maganganu akan abin da ya shafi aqida, amma yanzu da ya ga lokacin wannan shi wannan Yazid ne, to ya zo ya ci gaba da maganganu. To ni kuma ba zan bar shi ba, saboda ni na san yadda aka yi da shi da Umar ɗan Abdulaziz. Alaysa qad ahadta Allah li Umar, ba kai ma Umar alƙawari ba, la tatakallamu fi shay'in min hadha abadan, ba za ka ƙara magana akan wani abu cikin waɗannan abubuwa ba har abada. Sai ya ce ƙala a wannan ya ce aqlini fa wallahi la a'ud, ya ce kai man iqala, ka ƙyale ni kenan, ai man afuwa a ƙyale ni, ya ce ba zan ƙara faɗi ba. Qala la uqali, ya ce la aqalani Allahu in aqaltuka, ya ce to ni kada Allah ya ƙyale ni in na ƙyale ka, in dai na ƙyale ka to ni kada Allah ya ƙyale ni, na ba za a baka ba kenan. Qala, sai ya ce masa hal taqra'u fatihatal kitab, kana karanta Fatiha da ka zo kana musu wannan kana karanta Fatiha kai? Qala na'am, ya ce ina karanta Fatiha. Qala iqra alhamdulillahi rabbil alamin, karanta wannan aya. Ya karanta, faqara Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya kawo nan, qala qif, ya ce to tsaya nan. Alama ista'antahu, akan mi ka nemi Allah taimako? In ka ce babu aiki, babu ka ce abubuwa ka suke, to mi kake so ya ma? Qala, ya ce sai ba da amsa, ya ce ala amrin biyadihi la tastati'uhu, akan wani abu ne wanda ka san yana hannunsa baka iyawa, aw ala amrin fi yadika aw fi yadaika, koko aw bi yadika, koko kana roƙon shi ne akan wani abu wanda kai ke da iko akan shi, ba a hannun shi ba, kai ne a hannun kai ke da shi. Kawai ya ce a dole ka ga ya shiru, ya ce ina, yana roƙon shi ne akan abin da baya. Ya ce to ashe ko al'amari ba haka suke tafiya ba, dole ka yadda da kaddara, ka yadda kuma Allah na aiki, kai kuma da naka, kuma kana da iko kai ma, ba haka nan ba ne a banza abu yake. Ya ce idhaba faqata yadayhi wa rijlaihi wadriba unqahu wa sallibahu. Ya ce kawai ku tafi ku yi mana maganinsa, ku yanke mai hannuwa, ku yanke mai ƙafafu, ku doki wuyansa kuma ku rataye shi, kowa ya gani ya san an huta da mugu. Haka aka yi masa. Kun gani menene ya faru? Me ya samu yanzu? Na'am, bakin wancan addu'an da aka yi ba ta faɗa mai ba kenan. Saboda me? Saboda ya warware abin da yi. Kuma aka ce mai to in gaskiya kake ji ka ji, in ba gaskiya kake ji ba Allah ya sa sai ka ji dumin ƙarfe. To yanzu ya ji dumin ƙarfe ko bai ji ba? Wa zakara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah anna al-muslimina aqamu al-hujja ala Ghailan. Musulmi sun tsaye da hujja akan Ghailan ɗin nan, sun yi muƙabala da shi, an buga an buga, wa nazaruhu, sun mai bayani, sun mai bayani, wa bayyanu lahul haqq, sun bayyana mai gaskiya, ya zo ya fahimci gaskiya kafin a kai ga wannan matsayin. Kama fa'ala Umar bin Abdul Aziz, kamar yadda Umar dan Abdul Aziz ya nema cewa ka riƙe gaskiya, wastatabahu, aka nemi ya tuba, ina, thumma nakatha ba'da taubati, sai ya warware tuban bayan ya tuba, da ya yi tuba, ya yadda ya shirya, sai ya warware. Faqataluhu, wannan yasa suka kashe shi. Dan ya nuna kenan wanda zai bata aqidar al'umma ba a barin shi. Banna addini mummunan banna ce, ba a barin mutum mai bata addini a ƙyale shi ya ta banna. Yan bid'a ba a barin su wanda za su yi mummunan aqida. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, da ya dawo kuma shi ma sai ya littafi alqada wal qadar, ya yi littafin sa saboda ƙarin bayani. Da za ku samu littafin sa wanda ya fassara wannan hadisin na hadisi Jibril, wanda yake cewa abun nan Jibril yas'al wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yujib. To sai dai littafin ne fa aiki ne, samun littafin aiki, karatun littafin ma aiki, tunda mujalladi 7 ne. Hadisin kawai wannan hadisin guda biyu ya ɗauka aka yi ta yi. Ƙarshen ma wanda ya ce ran nan ya kamata mu yi hadisin na wannan ya kamata mu yi, ai mu yi ta yi har mu mutu, ko kuma da rabon kwana ko mun gama. To mujalladi 7, to kuma hadisi ɗaya ne fa, hadisin nan na arba'un nan Nawawi guda ɗayan nan, hadisi na biyu na hadisi na biyu shi ne fa aka ɗauka aka yi mai sharhi mujalladi 7. Shi ma mai littafin shi Muhammad Hassan in hafizahullah cewa ya lokacin da suka yi da ɗalibai shekara 5 suka yi suna yi, shekara 5. To da haka maimakon mu ɗauko wancan guda ɗaya, ai gara mu ɗauko wannan, ko mu fara da ɗayan ne. Ba ku ba ku san magana ba, ku shiru kawai ku ƙyale ta. Wani ne ya kawo ya ce na yi alkawari cewa za mu karanta sharhin hadisin Jibril wanda Sheikh Salul Uthaymin ya bayani a kai da abun nan ɗinsa ba. Aka ce gaskiya ne, yanzu a nemo wuri. To yanzu sai muka tuno da wannan, ai kaga gara mu samu ko bari sai rana Asabar ne da yamma kawai mu zama mu samu wani wuri. Wannan na ƙyale su, ai ba su iya zuwa da asuba, suna can neman masara. A to masara suke cewa da wanda ya tara kuɗi da wanda ya kaza, dai an magana ya ce ya tafi neman tuwo, shi tuwo ya ce kowa ce neman tuwo yake yi. Kamar Ali da ai yayi da shi ne zuwa latti, ya ce ina ba yake, oho ga can, ya ce a ina, ya ce kai da baka ba sai yadda fa ake in zo nan din ba, a lattin ma baka san yadda ake na zo ba. To kaga ina mu ƙarasa wannan yana da kyau, fa'ida ce sosai, shi bai da tsawo. 59, Addayyan la yamut. Addayyan shine Allah tabaraka wa ta'ala. Allah baya bacci. Dan haka in kana so ka yi da kyau yi, in baka so ka yi kakka yi, amma addayyan la yamutu. Kun ji qala sallallahu alaihi wasallam ya ce albirru la yabla wa dhanbu la yunsa wa dayyanu la yamut, i'mal ma shita kama tadinu tudayan.
A gudana yawan maimaita shi a hudubobi, malamai suna faɗi magana ce mai ƙarfi kuma mai tada hankali sosai. Da an san abin da malaman duk malamai za su yi huɗuba su yi magana, illa iyaka wani ma sadda ake karatun ana ma faɗin haka, shi abin da yake so a dai gama sallar ya tafi gida. Wani ma ca yayi wai a riƙa zuwa, ka riƙa zuwa masallacin da baka gane abin da aka faɗi, sallar ta fi daɗi, ba ɓata ma rai ba, ka tashi baka jin haushin kowa, kai ma ba a jin haushinka. Amma kana zuwa masallaci kana sallah ana huɗuba ana nuna kaman a ce ta kai ne, to da ka wannan masallacin ka kiyayi zuwa wuri. Wani kuma ya ce wai shi abin da ya sa baya zuwa irin wannan, wai in ka tashi aka yi ta faɗi waɗannan abubuwan, wai in baka ji ba baka san su ba, in an je lahira kawai zai koma wani wuri ka tsaya da ce ka ce wallahi ni ban sani ba, wallahi ban sani ba, wallahi ni ban sa ba haka yake ba, wallahi ban sa ba haka yake ba yanzu. Saboda haka kaga za a ce dawo, to tun da ka gano yanzu ka gyara. Wallahi ba za a dawo ba, ko ka sani ko kada ka sani, an riga an je can sai dai ɗayan biyu, ko ai can ko ai can. Na san an gane. To shine aka ce albirru la yabla, da'a in kai abin kirki to baya rubewa, yana nan, abin da kai na alkhairi yana nan ajiye, baya rubewa. Alkhairi baya faɗuwa a ƙasa, alkhairi baya rubewa. Wa dhanbu la yunsa, shi kuma zunubi abin da kai mugu ba a manta shi, ko kai ka manta yana nan, wanda kai mawa shi bai manta ba. Wadayyan, shi kuma mai sakamako wanda zai bambance daidai aka yi, mai iko ranar sakamako, la ya mutu, shi kuma bai mutuwa har abada. Komi sai an koma an tadda shi, ai sha tale-tale, ai wayo, ai kwana-kwana, ai gaskiya, ai rashin gaskiya. Mahma tala lailu fala budda min tulu'il fajri, wa mahma tala al'umru fala budda min dukhulil qabri. Duk yadda dare ya tsawo wata rana gari zai waye, duk yadda shekaru suka yi tsawo wata rana sai an shiga kabari. To an shiga kabari ko an shiga hannu. Inna rabbaka labil mirsad, ubangijinka yana nan a madakata, kowa ya abin da zai yi, amma radda aka shiga hannu magana ta kare. To shine na aka yi magana i'mal ma shi'ta, dan haka kowa ya aikata abin da ya ga dama. Kamata dinu to danu, yadda ka ci bashi haka za a biya ka, yadda kai haka za a yi ma, yadda kai haka za ka gani, abin da kai daidai, yadda kai addininka, yadda kai da'a, kai abin kirki, to dan kai ma haka za a baka sakamako. Sakamakon da ka nema ma kanka shi za ka amsa. Ya dan fito? To wannan an faɗi ne, an ce hadisun hasanun ne, hassanahu Shaykh Albani. To kaga yanzu an sauƙaƙe ma aiki. Allah ba zai yanzu dai na
Ba ma san cewa hadisi ba ne sai yau.
ko ba ku sani ba?
Taken kuɗubar malam Kano.
A hadisi gashi dai, to ka gani yanzu hadisi ne, annabi ne ya faɗi sallallahu alaihi wasallam, albirru la yabla, je wa dhanbu la yunsa, wannan ba la yubla, dhanbu la yubla, wa dhanbu la yunsa, wa dayyanu la yamutu, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Yace zakaral ulama, gashi dai yanzu an zo faɗi. Yace zakaral ulama anna rajulan kana indahu walida kabira. Yace wani mutum yana da wata mama, mahaifiyarsa tsohuwa ce sosai. Shi walidun ne kai kabir ne, ba ni na bata. Anna rajulan kana indahu walidun kabir, wani mutum yana da baban shi ya tsufa sosai. Kana ji dan Borno? Wani mutum yana da baban shi, baban ya tsufa. Fata ay fata affa fata affana fata affafa ko fata affafa min khidmatihi, sai ya gaji, ya kosa, ya ji shi ya gaji. Wala taqul fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, shi sai ya gaji, ya fara masa nuna damuwa, ya gaji da mai baban hidima, ya fara daga hanci yana masa surutu, shi ya gaji da mai ɗawainiya. Wa min alqiyami bi amrihi, da wajen tsayuwa in ya kira shi kawai lokaci ya mai maganan banza, ya ce mai yana zuwa, ko ya kira shi kawai ce shi ya gaji da faɗa ɗawainiyan baban nan. Kun san hidima tsoho fa ko tsohuwa ba ƙaramin aiki ba ne, amma babban abin da zai sa ka ka riƙa jin baka jin damuwa in mahaifinka ya tsufa ko mahaifiyarka ta tsufa sosai, abu biyu za ka tuna ko abu uku. Na farko, ka tuna da su yadda suka yi masa da kake ɗan ƙarami. Duk wata hidiman da ka fara yi masu yanzu, ƙarshen ta kai dai ba za ka yi masu irin wanda suka yi ma ba, su za su rabu da kai. Su ko kana ɗan ƙarami sai da kai shekara nawa suna taima ɗawainiya. Duk abin da kake so Kuma ga lokacin kai baka magana. Babban masifa yau jariri da bai magana, in ya ga dama ya fara kwa kwa kwa, a ce to ko me ya samai? Oho. A taba shi nan, a juya na ya ce kwa, ha, a juya ta nan ya ce kwa, a miƙa ma wannan, a miƙa ma wannan, ya ce kwa, ce to me ya samai? Wannan ta tashi, wallahi wani lokaci dole ka ji tausayin su. Ya dinga kwa kwa kwa, ta tashi ita ta ɗaukai ta sa a baya, ta zakuɗawa, ita ba ta yi bacci ba, so ta zakuɗa shi. Kai ko kai haka kawai kada kai dai ka tashi ka ce sannu da aiki, dan Allah sannu da aiki. To me za ka yi? Wani ma in ka an sai shi sai ƙara kuka. Wallahi ko cewa kai ɗan kawo shi nan da ya ji hannunka ya ji kakau ya ce inna lillahi, an sha bunki. To ya ji hannu kamar ice ya kama shi, wallahi kawai ce eh, ya ƙara kwantsama kuka, ce inna lillahi, kwan sha bunku. Ɗaukar jariri ɗan ƙaramin nan sati, wata ɗaya, wata nawa, ina wani lokaci sai dai in ka ɗauka kawai kai haka, ka ce ku zo ku ɗauka, ku zo ku ɗau abin, ku zo ku ɗauka. Bai riko, ka rasa ta inda za ka riƙe. Ita ko da ta zo ta ci mummuyo abinta, har wanka take mai, a saka shi cikin ruwa, a saka wani. Kai yanzu aka baka wankan jariri sai dai ka ce a nemo lifafa, domin da ka je ka dankara mai sabulu a hanci tab, sai dai ka ji kana, sai dai ka ji jariri kawai ya mutu. Ina ko wannan abin suka ce ka sa mai wannan famfas, wallahi karya shi za ka yi. Aka ce to gashi ne yanzu aikin ka ɗaura mai famfas, aba dai a ji kwas ka balle shi kawai dan sati ɗaya, ina wane kai ba ka iya sa mai wannan abin. To a taima mutum wannan, a taimai wahala, a taimai wahala, ya girma ya tashi, a ce ya rena wanda ba wanda zai rena sai wanda suka mai wannan ɗawainiya. To wannan shi za ka tuna ka gane cewa waɗannan bayan Allah duk abin da za ka yi masu ba za ka iya biyan su ba. Abu na biyu, ka tuna da Allah ne ya ba da umarni ya ce ka kyautata masu, ba su kake mawa ba, farko umarnin Allah kake bi. Abu na uku, ka tuna da abin da za ka samu duniya ko lahira in kai wannan abu. Abu nawa na ce sun fito kuma ko? Farko, ka tuna da karamcin da suka yi ma tun farko. Kuma babban karamci ma babanka da ya tashi ya tafi sai da ya nemo musulma sannan ya auro ta, yanzu kai aka haife ka cikin musulunci, ba sai ka sha wuya ba, ba sai an ma wa'azi ba, ba sai an ma komi ba, ka tashi ka ji musulunci kamar wata riga ce ka ɗauka ka sa kawai a gidanku. Wannan shine karamci na farko da iyayenka suka yi ma. Ita maman nan ta yadda ta auro babanka a musulmi, shi ma ya aure ta a musulma, sai kawai ka samu musulunci kyauta. To wannan shine kyauta ta farko. To ka tuno da wannan abin da suka yi ma. Sannan ɗawainiya kana ɗan ƙarami. Sannan na biyu, umarnin Allah da ya ce ka bi, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsana. Ubangiji aka ce saboda girman abun ya haɗa ma da bautar shi, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya. Ubangiji ya hukunta kakka bauta ma kowa sai shi, to kuma wa bil walidaini ihsana, saboda girman abu aka haɗa. Abu na uku, ka tuna da in ka yi masu biyayya abin da za ka samu tun a nan duniya kafin a je wurin Allah. In kuma ka saba to a juya abun. To wannan shi sai ya gaji, wai ya gaji da mai babansa hidima. Fa akhadahu wa kharaja bihi ila sahara liyadhbahahu. Sai ya kama baban ya tafi da shi can kungurmin daji ya je ya yanka shi. Ya ce shi ya gaji da mai baban nan ɗawainiya, gaskiya zai kai shi bayan gari ne yanka. Falamma wasala ila sakharatin anzalahu hunaka, yayin da ya kai wani falalan dutse sai ya saukar da shi a can wurin, ya aje shi akan dutsen nan. Faqala ya bunayya, shi mutumin ya tambaya ya ce ya ɗana, ma za turidu an tafa'ala bi, me kake so kai man ne? Naga ka kawo ni daji gaban wani dutse ka kwantar. Qala uridu an azbahaka, ya ce yanka ka zan yi, na gaji dai ma wahala, na gaji da ɗawainiya. Baban nan yayi shiru ya ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yale ni, kakka yanka ni, ya ce wallahi sai na yanka ka. Ce yale ka? Ya ce to in abaita, shi ya kawo wannan, ya nuna ya roƙai, ya roƙai, shi yasa kawo da in abaita ɗin nan. Cewa ya to in ka ki har sai ka yanka nin nan, kaga me yana ma kenan? Ba ya nemi mai afuwa ba kenan? Ya ce to har in ka ki ka doge sai ka yanka ni. Ya ce to illa zabahi, har sai yanka na za ka yanka ni za ka yi. Ko fadhbahni inda sakharati taliya. Ya ce to je ka yanka ni a wancan dutsen can na gaba, je ka can ka yanka ni, je ka nan wurin ka kai ni. Ya ce ana kuntu qablaka aqal liwalidi, ya ce saboda abin da ya sa ni ma kafin kai kai ni na fara.
Ni ma babana na saba mawa, haka ne ma babana ni ma. Wa dhabahtuhu inda tilka sakhara, na yanka shi a wajen wancan dutsen. Walaka ya bunayya mithlaha, kaga kai ma sai kai daidai da daidai, kai ma kuma zaka samu irin wannan. Haka in kana so kai ni can. Kun gane? Shi haka yayi ma baban shi, ya yi gaji shi ma can ya kai waje baban wajen dutse ya yanke. Dan haka kai ma in dai sai ka yanka ni ba makawa, kai ni wurin dutsen ka yanka ni saboda ya daidai da daidai. Dan ni ma saba ma babana ne kafin kai. Saboda haka na yi ma babana, kai ma yanzu in kana so kai ni can kai man saboda ya daidai, kai ma kuma za ka samu irin wannan daidai, kai ma wata rana a kawo ka. Bayan sai zaɓa ba ya fito. Kun gan shi can a cikin wani littafi aka ce aljaza'u min jinsil amal. Littafi ne. Ina Yusuf? Ka nemo mana shi, ka nemo mana. Kada duk wanda ka gani irin wannan ka ji na tsaya na faɗin nan, nemo shi. Mu ta abin nan. Allah baka ko ka yi oda. To. He? Kai mai magana ma ko? Yawwa, ƙara aiki, ja layi. Eh, mu ta samu. To kun ga wannan shine wani abu da na gani kwanaki an tura abun nan ba. Wata tsohuwa, na ba ku labarin abu. Ɗanta ita ma ya gaji da babansu ya mutu, kuma 'yan gata ne, suna gidan wadata sosai. Da baban nan ya mutu kawai ɗan nan sai ya zo kawai ɗauke ta ya kai ta gidan renon tsofaffi, ya ajiye ta a gidan. Ba sa zuwa ganin ta sai bayan shekara guda. Sai su je shi da yaran shi su kai fulawa a gaishe ta, a rungume ta, ta rirriƙe yara, ta jin daɗi, tana kuka, tana abin na rarrabo a rabu da ita. Ranar nan da daddare, dare ya yi, sai ta kira ɗan, ta sa masu aiki suka kira shi, ta ce a ce ya zo duk abin da yake tana so ta gan shi. Cikin dare ya taso, cikin daren nan ya taho, ya zo ya same ta. Mama, lafiya kika kira ni cikin daren nan haka? Ta ce eh, dalili na ji kamar ciwon ajali ya kama ni, zan mutu. Shi yasa na kira ka in ma wani jawabi kafin in mutu, saboda kada in mutu ka cutu bayana. Ta ce wannan gidan da aka kawo ni, kai ka san inda na baro, ka san yadda nake, kuma ka san sadda babanku yake nan, sanda nake jin daɗin rayuwa, ga inda nake zaune, ga gidana, ga komi, ga yadda muke. Amma bayan mutuwan babanku ka ɗauko ni ka kawo ni nan gidan tsoho, wannan abun nan ɗin nan ba komi. Amma ni ina jin tausayin ka, gidan nan ka ga ɗakunan da muke ciki akwai zafi sosai, to ina son ko ba komi ko fankoki ka saya ka sa a ciki. Sannan a kawo masu refrigerator a sa masu da kuma abun ɗumama abinci. Ta ce saboda mu da muke nan muna fama da yunwa, idan aka ba mu abinci saboda mun tsufa ba ma iya cin abinci da yawa, za mu so mu ci ne mu aje sauran in an jima mu ƙara ɗumama mu ƙara ci. To sadda za mu zo ba wurin da za mu aje ya lalace, ko kuma in mun aje ya yi abin nan ya yi sanyi, ba mu iya ci da sanyi. Wata ran haka za mu ci da sanyi, ba mu son abin nan. To kaga in ka kawo firij za a sa in ya abin nan kuma za a ɗumama. Saboda haka yanzu duka waɗanda suke wurin nan ba lokacin da ba ma kwana da yunwa saboda wannan abun nan. Ana ba mu abinci ne gwargwadon yadda ake ganin zai shi, ba inda za mu aje shi, ba inda za mu yi, sai dai mu ci ko dai mu ci sosai a lokacin mun ci kenan, ko kuma shi kenan in mun ci kaɗan mu kwana da yunwa. Saboda haka ka yo waɗannan abun ka sa fanka ko ka sa masu AC. Kai ka san inda na taso cikin AC sadda baban ku ne nan ba abin da na rasa, ma da ya mutu ka gani ka kawo ni nan. To wannan abun shi nake so ka yi bayan na mutu. Sai ce to mama, me ya amfanin su bayan kin mutu? Kin san kina son waɗannan abubuwan tuntuni baki faɗi ba, mu zo mu kawo mu sa a cikin gidan kafin abun nan ba. Ta ce a'a, ai ni baka tausayi na, tunda ka rabo ni da can gidan ka kawo ni nan, ba sauran maganan tausayi tsakanin ni da kai. Amma ni kuma ba zan daina jin tausayin ka ba, ina tausayin ka ne saboda ni ma na san kai ma yadda ka kawo ni nan, wata rana 'ya'yanka za su kawo ka nan. To ina tsoro kada su kawo ka ka ji zafi, ina tsoron ka su kawo ka ka ji yunwa. Kun gane? Na'am? Ban ji ba. Kuma ba da gaba da mama ma, banda ta ba da maman ba goyo take ba ma, ai mata kashi ta goya. Wani dattijo ne ya ce wai uwa ma ba da mama, ai har gaba da maman ba da take. Ka duba fa mutum yana mura sai ta sa hancin ta ta gwabo ma, kai ka iya? In ɗanta fa na mura ta ja ta ja aka ji hancin ya toshe, ta rasa yadda za yana ta ga zai mutu. Ya za a yi mai? Sai wata babba ta ce mata abin da za ki sa hancin ki a bakin ki tsotso majinan, kuma ta sa ta kwabo. Inna lillahi wa inna. Kuma mutum waye ya rena wannan. Mun karanta a wani littafi wani aka ce ya je ya yanko hantan maman shi wai zai samu kuɗi, za a biya shi kuɗi masu tsada. Ya je ya yanko kuma Da ya yanko yana gudu ya kai inda zai kai, sai ya tuntuɓe ya faɗi. Sai hantan ta fito cikin jini tana juyawa tana mirginawa. Sai ya ji sautin maman a kusa da hantan ana cewa, ya habibi, ya waladi, ya masoyina, ya ɗana, ina fata da ka faɗi baka ji ciwo ba. Ci inna lillahi, wadda ya ma wannan. Sai ɗaukin jir ɗin wannan abin da ya daɓa mata, shi ma ya zo zai daɓa ma kanshi saboda in ta ce la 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 la, ya waladi, ya habibi, yi haƙuri ya ɗana, ya masoyina, kada ka kashe kanka sau biyu. Farko ka kashe ni, yanzu in ka ƙara kashe kanka kuma ka kashe ni, mutuwa biyu na yi. Ta ce na haƙura da ɗayan, na yarda kai ka kashe ni, kai ka rayu ya fi man daɗi akan kai ma ka mutu saboda ni. Kuma gane? Saboda haka daga nan ya ɗimauce, rasa yadda zai yi. Ku kalla fa in ba uwa ba, ka daɓa mata abu ka cire mata hanta ka kai za ka samu kuɗi, sannan kuma har yanzu kai ka zo in abun nan ne, ina ruwan shi da kai. To kun dai ji. Saboda haka wannan shine aka ba da labarin wannan aljaza'u min jinsil amal. Saboda haka kun ga wancan, kuma kun ga dubi wancan yadda ya ma wannan, amma bata daina tausayin shi ba. Ta ce ma ita tana gudun kada shi in ya tsufa shi ma ai mai. Saboda haka ina ba mu shawara, mu kan mun riga mun makara wallahi, ba mu gane ba sai yanzu. Sai dai mu ta tuba, mu ta tuba, mu ta tuba, mu ta tuba. Abin da ya cancanci mu yi ba mu yi ba, Allah ya san ba mu sani ba sai yanzu, wallahi ba mu sani ba. Wani abin da mun san shi da ba haka za mu yi ba ma, wallahi kwata kwata da ba haka za mu yi ba. Amma abu ya zo mana, abu ya zo mana da almuru, ya zo mana da almuru kai bayan isha'i ma. Sau da haka sai dai mu ta tuba, mu ta tuba, mu ta tuba, mu ta aika duk abin da muka ga zai yi wanda muke tunanin muna sa ran watakila ta dalilin shi yasa su yi farin ciki, to mu yi kawai. Amma mu mun makara wallahi, mun yi latti. To wanda shi bai makara ba yanzu, ba ruwanka da ka ce ba kai ɗaya ba ne wurin iyayenka. Ka ce wai ai kana tunanin wani abu ba ka yi ba wani zai yi, kai kana tunanin wani abu bai yi ba, abin da Allah ya hore ma wanda za ka sa mahaifanka su ji daɗi ka yi kawai. Ko kalmomi kake da su wanda za ka gaya masu su ji daɗi, ka riƙa masu waɗannan kalmomin, ka riƙa ce masu baba wallahi ba abin da za mu yi muku mu biya ku, kun ga mai mana komi, abin da kuka yi mana sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi. Duk abin da za mu yi muku a duniyan nan wallahi ba za mu iya biyan ku ba. Saboda an gaya mana cewa mahaifa da kalma da ka faɗi suka ji daɗi, ko sun yi magana ko ba su yi magana ba, a wurin Allah wannan kalman yardadda ce. Kalman da ka sa suka ji haushi, ko sun yi magana ko ba su yi magana ba, a wurin Allah kalma ce ta fushi. Kun gane? Saboda haka mutum ya iya abin da zai iya yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda Allah ya raya shi har ya riski mahaifansa guda biyu ko ya riski ɗaya daga cikinsu ba su yi dalilin shiga aljannar shi ba, Allah ka turmuza hancin shi a wuta. Kinan Allah ka wadaran mutumin da Allah ya wadaran, kaman a ce fa Allah ya tsine ma mutumin da ya tadda baban shi da maman shi a raye, ko ya tarar da baban shi a raye ko maman shi a raye, kuma waɗannan iyayen ba su yi mai sanadiyar shiga aljanna ba, Allah ya tsine mai. To wannan kun ga magana ce ƙarama. Saboda haka yake cewa abubuwa uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya adda, ya ce waɗannan Jibrilu ne ya addu'a, manzon Allah aka ce ya ce amin, Allah ya turmuza hancin su a wuta. Na ɗaya aka ce wanda Ramadan ya kama har ya ƙare bai yi aikin alkhairin da za a gafarta mai ba, ya Allah ka turmuza hancin shi a wuta, ka ce amin, ya ce amin. Na biyu aka ce wanda ya zo ya samu iyayensa ya riske su, shi ƙarfin shi ya kawo, su kuma sun tsufa, ko su duka biyun ko guda ɗaya daga cikinsu, amma bai yi abin da za su riƙa mai addu'a ba har ya samu aljanna, ya Allah ka turmuza hancin shi a wuta, ya ce amin. Na uku shine wanda za a ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ji amma ba zai ma annabi salati ba, kamar ma ambaci wani mutum mai daraja ba gaban shi, bai ya ji an ambaci annabi yayi shiru bai ce komai ba, Allah ya ka turmuza hancin shi a wuta, ya ce amin. Waɗannan mutane uku to sun shiga masifa, ya Allah ka tsare mu. Saboda haka wannan shine ke cewa wa an Ka'ab al-Ahbar qala ijtama'a thalathatu ubadun min bani Isra'ila faqalu, wato an samu wasu masu bauta daga cikin banu Isra'ila. Ku ji wannan magana, ban ɗauka ma karatun wallahi zai tsawo, na ɗauka kawai zai guntule je za ta rana zai ce a tsaya gara mu tsaya, amma wani abun sai an zo sai Allah ya kawo wani abun da zai tuna ga dan mu faɗi, ba mu sani ba ko iyakan maganar mu kenan.
Wasu masu bauta su cikin Banu Isra'ila ne suka zauna su uku. Faqalu ta'alau hatta yadhkura kullu insanin minna a'zama dhanbin amilahu. Kun gani, kullum ka tuno da zunubinka dan ka tuba ya fi maka so dubu akan ka riƙa tuno da ibadar da kai dan ka goranta ma Allah. Ba ku gane ba? Ai karatunmu ne na Madarijus Salikin ko? Idan har za ka zauna ka tuno da wani abu da ya kamata ya dame ka, to tuno da zunubinka. Kada ka yadda kai ma Allah tinƙaho da bauta, ka riƙa ganin cewa ai kai alhamdulillah ka yi ƙoƙari, kana da wani abu. Ina zunubin ka ya dame ka, ka riƙa ambato zunubin ka ne dan ai ma gafara, ba tuno aikin ka na alkhairi ba. Ba ka tuna zunubi, ka san iya wanda kai. Saboda haka sunan ba ca suka yi ku zo mu tuna da ibadar mu wadda muka fi yin bautar da muka fi ba. Dan wannan bauta in hatta an so ai ba matsala, matsala zunubi. Wani daga cikin magabata, Abu Musa al-Ash'ari, an ce ya zo gidan Abdullahi bin Mas'ud wata rana, sai ga a masallacin an zauna ana ta azka, wani yana cewa ku ce subhanallah so 100, ku ce alhamdulillah so 100, ku ce la ilaha illallah so 100, yana kikkirga masu. Sai ya wuce ya je gidan Abdullahi bin Mas'ud ya zauna. Sai da ya fito, kamar yadda mutane ke jiran shi, ya zo ya gan shi, suka rungume juna suka yi kuka. Haba abokina, yaya da ka zo baka shigo cikin gida ba? Ya ce a na zo na tara ana jiran ka a ƙofar gida, ni ma sai in jira ka. Ya jira shi. Malam Sani, bacci fa kake? Ya ko jira shi a ƙofar gidan ne. Ya ce ai yadda na ga ana jiran ka a ƙofar gida, ni ma sai in jira ka. Ya so ce to mu tafi. Suka nufi masallaci. Sai ce da na zo masallacin ka na ga wani abu ana yi wanda ban san shi ba lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ta yi. Shine ya ce kai da ka gani me yasa baka yi masu magana ba? Ya ce a'a, ban masu magana ba tunda na ga a masallacin ka ne, wataƙila kana da wani ilimin da bani da shi daga manzon Allah, kaga ai bana yi saurayi masu magana ba. Ya ce to zo mu je ka gani. Ya je ga ana yin wannan, ana ambaton Allah, wani na ƙirga ana kaza. Ya ce kai kai kai, ku tsaya ku ji, ba ayyukan ku za ku wannan, in za ku ƙirga wani abu ku ƙirga zunubanku, amma da'a in kun yi ma Allah, Allah ba zai zalunce ku ba. Ku yi biyar ya ba ku ladan biyar abin nan ba, ya ba ku ƙasa da haka. In kai ɗaya zai baka lada, linka ma yake, ba ka zuwa ka cancanci ya baka lada kaza ya rage ma. Har za ka ƙirga wani abu, ƙirga zunubinka. Ya fito? To su waɗannan shine sai suka ce ku zo mu zauna, kowa ya tuno da zunubin da ya taɓa aikata mafi girma ya tuna, dan saboda mutum kaga ya san hanya. Je ki zauna sai na gama faɗin ukun nan ki dawo. Ke in ba dole ne sai kin sai na kuma kika tafi. Wasu ba kawai zai zo masu ne su tashi kawai sai su tashi, amma in kin matsu ne je ki. A'a, ya kamata in aka ce ma ga abu uku to tsaya ka ji ukun, daga nan za ka fita sai ka fita. Amma kin yanzu kika fita ko ɗaya baki ji ba. Ku ji, suka lissafo zunubansu, suka ce suna da zunubai guda uku, ga ɗaya nan su sun haɗu. Kowa faqala ahaduhum amma ana fala azkuru min dhanbin a'zamu min anni kuntu ma'a sahibin li. Yace ni ban zan iya tuna wani zunubi da na taɓa aikatawa ba face zunubin da na taɓa wanda ya fi girma, face wani zunubi da na taɓa aikatawa ni da wani, muna tare da wani abokina. Fa'aradat lana shajaratun, ya ce wata itaciya ta ɗan gitta mana, muna tafiya sai muka ga wata itaciya. Fa kharajtu alaiha fa fazi'a minni, sai na koma na ɗan ɗaga itaciyar, na ɗaga ta kaman ya laɓe da jiki ya bullo, kamar a ce ga wata itaciya ta ɗan tare su, sai ya bullo, sai ɗan uwan ya ji tsoro. Kun gane? Abokin tafiya shi sai ya ji tsoro. Fa fazi'a fa qala Allahu baini wa bainika, ya ce Allah ya isa tsakanin ni da kai. To wannan abin da ya ce mai shi yake tsoro har yau, shi ne yake ganin ba zunubin da ya kaman wannan. Wato ya firgita shi da ya laɓe jiki, kaman kuna tafiya da abokinka ka laɓe cikin wata itaciya, sai da ya zo kawai sai ka bullo, ba ya ji tsoro ba? Sai ya ce Allah ya isa tsakanin ni da kai. Ci to duk in zan tuno da wani zunubi da na taɓa yi wanda ke ɓata man rai, cutar da shi da na yi ɗin nan har ya ce Allah ya isa tsakanin ni da shi, shi nake tunawa. Ku ji fa zunubi, duk wannan a zunubai kowa ya lissafa wanda ya fi girma da ke damun shi, ya faɗi ɗaya. Ɗaya kenan ko? To mu yanzu na an Borno wani har ya ce wai shi ya ci ma a kayan mutane ma fa ya ci, ba wai tsoro ba, kayan mutane ya ci, a ce wai ai mai magana sai ya ce ya ci dubu sai ceto. Har wasu mata aka samu yanzu yan wa kuka ce sunansu? Yan me? Yan laɓu.
Lako, lafo. To me ma'anar wannan lafon wai? Wai su 'yan lafo su ne sun ci dubu sai ceto. Ta je ta tadda masu kaya, ta ɗebi kayan 200,000, 300, ta zo ta narkar da su a 50,000, ta kashe 50,000 ɗin. Ta je can ma ta ɗebo na 300, ta zo ta saida 100,000, ta kashe kuɗin. Ta je can ma ta ɗebo, ta ci dubu sai ceto. A zo ɗakin ta ko katifa babu, balle a ɗauka a sayar a biya. Na? Ko da ƙasa ma kaji babu. Wai ta ce 'yan lafo. Ai ko lafo a wuta kenan, wuta balbal. To kun ji dai shi ɗaya ɗaya. Wal akhar, ɗaya ko ya ce, inna ma'ashara bani Isra'il, wato mu banu Isra'ila mun kasance idza asaba ahadana baulun qata'ahu qita'atan, idan ɗayan mu digon fitsari ya samai guda ɗaya ko ya ce shi shikenan matsala ce. Idza asaba, ina ne? Idza asabana, idza min bani Isra'ila idza asaba ahaduna baulun, ya kamata ya zama qata'ahu ne ko, sai ya yanke fitsarin bai gama ba, sai ya tsaye yanke. Fa asabani baulun fa qata'tuhu, ya ce sai wani fitsari ya same shi wata rana, sai ya yanke fitsarin. Falam ubalik fi qata'ihi, bai yi da kyau ba wajen yankewan, sai fitsarin nan ya koma ya ɗigo masa kenan. Yake cewa fa hadha a'zamu dhanbin amiltuhu, wannan shine zunubin da yafi girma nake tunawa na yi. Yayi fitsari ya bari fitsari ya ɗigo mai. Yanzu in ka kalli matasa masu wannan wandon a rabin duwawu, idan suka je fitsari suna tsayawa su abun nan ba. Wani tsayawa fa yake daga tsaye ya fesa shi jikin bango, duk abin da ya feso sai ya feso mai, kuma bai damu ba. Wani kuma in ya je ya tsaya ya tsugunna, sai ya cire wandon rabi rabi, sai ya fito da abin ta sama, sai ya zubar da abin da zai zubar, wanda ya damai kawai, wanda ya matsai dama, da sauran da zai ɗigo sai ya ja wandon shi kawai mai da ya kama tafiya, yana tafiya don duwa kwaba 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 kamar mahaukaci. Ba maganan sallah, ba magana abu nan. Da haka in sallah ta kama shi, duk inda ka ce mai ai sallah, sai ya ce shi bai da tsarki, saboda ya san ya fitsara wandan tuntuni, duk fitsarin da ya a wandan ya dawo. Sai in ya koma gida, in ya ga dama ya cire wannan, in zai sallah ya yi ta biya. To wanda ma zai haka ne zai sallah kwata kwata? Ba zai yi ba. Radda ta ɓaci dai ga an matse shi yayi, radda ba ta matse shi ba, ba zai sallah ba kwata kwata. Wanda ke ta yawo yana zubar da fitsari a wando. Kuma ku duba da yadda Annabi ya ce waɗannan azabar da ake ma wani saboda wannan. To shi yana tuna wannan guda ɗaya da ya yi bai yanke fitsarin da kyau ba. Ku ji fa. Wa thalithu, wa qala thalith, shi na uku shi ko ya ce kana li walida, ya ce yana da mahaifiya ne wata rana, fada'adni min qibali shimalir rih, ya ce ta kira shi a wajejen sadda iska ke yin, wato baya ji inda yake, kusan iska na kadawa inda baka ji sosai, to sai ya zama baka ji sosai ba. Fa ajabtuha, sai na ansa mata bayan ta kira ni, amma bata ji ba, saboda ita tana kira tana can, iska kuma na yin haka, kaga ba za ta ji ba, zai shi ya amsa bata ji ba. Falam tasma faja'adni mugdiba, sai ta taho tana fushi a fusace. Faja'alat tarmini bil hijara, ta fara ɗaukan dutse tana jeho min, ba ka ji ne ina kiran ka. Fa akhastu asa wajitu li aquda bayna yadiha litadribani biha hatta tarda. Yace da na ga haka ta ji haushi, ta ɗauko dutse har tana jifa ta, baka ji ina kiran ka ba. Yace sai na nemo wata sanda mai kyau na taho da ita, na ce bari in zo in zauna gabanta in ba da sandan nan ta shirga man, maimakon jifa da dutse ga sanda dokanni, tunda kin kira ni ban ji ba. Kun gane? Ya zo da sanda akan ya bata ta ɗiɗɗirka mai akan cewa bai ji kiranta ba, bai ansa ba. Fa akhastu asaya, na ɗauko, wajitu li aquda baina yadiha yadaiha ko baina yadiha, in sa sandan nan in ba da ita a hannunta, litadribani biha, ta doke ni da sandan, hatta tarda, hatta gamsu. Fa fazi'at minni, da ta ga na ɗauko sandan nan sai ta ji tsoro, kai ban san fa na jefe da dutse a zamanin nan can fa da. Ta ce kai, ka jefi ɗanka da dutse, yanzu ya ɗauko sanda, ka sa abin da zai yi. Kuma gane? Sai ta ji tsoro. Fa asabat wajhaha shajaratun ai fashajjatha, sai ta ruga ta juya da baya, sai wata itaciya kawai ta kartan mata fuska, ta rotsa ta, ta ji mata ciwo wannan itacen. Da na ɗaga sanda, na zo da sanda, ni ga nufi na sandan nan da ta jefan ɗaukowa ne da tana jifa ta da dutse saboda ta ji haushi. Wai kuna ganewa? Haushin da ta ji yasa tana jifa shi da dutse. Sai ya ga wannan ba jifa ya kamata ba, bari ga sanda in ɗauko sanda in bata, mama dokanni da sandan nan har sai kin yi, sai fushinki ya huce, saboda na kin kira ni ban ji ba. Ita kuma da ta gan shi da sanda Ya ɗaga sanda, ya ɗauko sanda ya nuho ta, sai ta ji tsoro, sai ta juya, sai wata itaciya ta karce mata fuska ta rotsa ta. Fa huwa a'azamu dhanbin amiltuhu qattu. Wannan shine zunubi da na aikata wanda ya fi girma, wanda ba ni iya mancewa a rayuwata. To kun ji, to mu yau kowa ya je ya auna zunubi nawa ya mana shi mahaifan, ko ma sun zama madi ko yanzu hadir ne, amma wal mustaqbal ma. Abinda nake nufi, kayi sun tafi yanzu sun bakka, ya zama madi ko yanzu ma ana ciki ana yi kuma za a ƙara ma gobe. Kowa sai ya je ya auna. Ya ishe mu haka nan, mu je mu tadabburi. Na'am, na'am, ba ni da abin da kake cewa, kaga kuma lokaci ya tafi. Na me? Na'am, abin da ya shafi iyaye. Na? Eh.
Sun fi mu fahimtar haka ne, saboda sometimes idan ka aure su, idan kana nuna musu akan girman miji, sai ce ai iyayen su kamar mota da kuma Allah ya riga ya.
Na'am? Bari maganar nan sai gobe. Za ka zo gobe ai ko? Allah ka yi haƙuri sai gobe. Mu duke wannan da muka yanzu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم.